Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Sirajo kamar yadda kuka sani. Yau na zo muku da bidiyo dangane da ainihin WhatsApp a kan abin da ya shafi notifications na WhatsApp. Kamar yadda kuka sani, akwai mutane da dama waɗanda suna amfani da waya ko kuma suna mu'amala da yawa da waya, ba su son a ainihin dame su da saƙonni a cikin WhatsApp. Hakan yana takura musu ko kuma yana hana su yin wani abu. To wannan bidiyo zai nuna maka yanda za ka dakatar da notifications ya rinƙa faɗo maka a display na ainihin wayarka, sai dai in ka shiga WhatsApp sannan ka ga saƙon da ainihin mutane suka tura maka. Abin da za ka yi kenan, zan nuna muku hanya biyu ta yanda za ku dakatar da ainihin shi shigowar saƙonnin, sai dai in ka shiga WhatsApp ka ga saƙon. Hanya biyu zan nuna muku, akwai manual, akwai kuma wadda shortcut ce. Yawwa, da farko a ce wannan WhatsApp ɗin nawa shi ne ainihin suke bani damuwa, to abin da zan yi nan, direct zan shiga cikin settings na ainihin kan wayata. Idan na shiga settings na kan wayata, zan yi scrolling down in nemo inda aka rubuta applications ɗin kan wayata. A cikin wani app management zan shiga kamar yadda kuke gani. Idan na shiga app management, ga inda aka rubuta app list, amma ya danganta da kalar wayoyin da kuke amfani da su. Akwai wayoyin da za su rubuta muku app and notifications, sai ku shiga app and notifications. Akwai wayoyin kuma da za su rubuta muku app management, sai ku shiga app management. Yawwa, kamar haka, sai ka taɓa app list. Idan ka taɓa app list, sai ka nemo shi wannan WhatsApp ɗin naka wanda kake amfani da shi, sai ka nemo shi. Ni ina amfani da normal WhatsApp ne kamar yadda kuke gani, ga nan, sai kai clicking a kan shi. Idan kai clicking a kan shi, ga inda aka rubuta notifications, kun gani, about 247 notifications per day, message ɗin da nake samu per day misali. To yanzu ina buƙatar in dakatar da shi, sai in shiga nan. Idan na shiga nan, ga inda aka rubuta allow notifications, sai in taɓa akan allow notification. Yanzu na dakatar da duk wani saƙo wanda zai faɗo a nan gurin, wato display ɗina na nan gurin. Na dakatar da duk wani saƙo da zai faɗo nan gurin, sai dai in na kunna. Idan kuma zan dawo da shi, sai in kunna, in zan kashe, sai in kashe. Kamar misali, idan na gama ayyukana, ban son a dame ni da saƙonni, sai in zo nan in danna kamar yadda kuke gani. To hanya biyu ce. Ita ɗayar hanyar yanda za ku yi amfani da ita shine, amma ba kowace waya ke yin. Kamar yadda na ce muku, hanya biyu ce wadda ake bi. Akwai manual. Manual ɗin ba kowace waya ke yin shi ba. Da farko za ka zo setting application ɗinka. Idan irin su Vivo ne da sauransu, ba su cika yi ba gaskiya. Za ka danne akan application ɗin. In ka danne, zai baka wannan dialog box ɗin nan. To abin da za ka yi kawai shine, ga inda aka rubuta app info, za ka taɓa app info. Duk hanya ɗaya ce. Kun ga sun dawo da mu shortcut ɗinmu kenan. Wannan shine shortcut ɗinmu. To abin da za ka yi kai tsaye shine, za ka zo nan inda aka rubuta notification ɗin, sai ka kunna in kunnawa za ka yi, in kuma kashewa za ka yi, sai ka kashe kamar yadda kuke gani. Haka za ku yi domin ku ainihin dakatar da shigowar saƙonni a ainihin cikin wayoyinku. Wannan kenan. Wanda ke da tambaya akan ainihin wannan bidiyo, to ga yi min magana a shafina na Facebook ko Telegram. Sunan da zai searching a Telegram shine Aminu Tech, a Facebook kuma Aminu Sirajo. Wannan kenan. Allah ya sa mu dace. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.